Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu muna tafe da maganganu masu tsada game da matsalolin Najeriya, musamman sakamakon alaƙarta da ƙasar Faransa, wacce ake zargi da yin amfani da wannan gwamnatin wajen kafa sansanin sojinta a ƙasar da kuma haƙar ma'adanai ta yadda za ta tanɗe ta wawashe tattalin arzikin ƙasar bayan an koro ta da Nijar, inda ta shafe sama da shekaru 60 a ƙasar tana kwasar arzikin ƙasar. Masana daga cikin malaman addinin Musulunci na ci da sauran 'yan gwagwarmaya na ci gaba da caccakar wannan gwamnati game da wayar da kan 'yan Najeriya game da matsalolin da ƙasa za ta faɗa idan sojojin Faransa suka shigo Najeriya, kuma idan aka ba wa Faransa ikon tare da damar haƙar ma'adinai a ƙasar. A wannan karan muna tafa da jawabin Hajiya Naja'atu Muhammad a zantawar da aka yi da ita game da sabuwar ƙungiyar matasa wacce ta ƙirƙiro. Ana so a ji ta bakinta game da manufofin wannan tafiya. Ta yi tsokaci game da matsalolin da aka jefa Najeriya ta fuskar tsaro, amma kuma ana nufin wato ku haƙar ma'adinai a ƙasa, a jihohi irin su Zamfara, Katsina, duk dai guraren da ake waɗannan abubuwa inda ake kwashe gwalagwalanmu, uranium ɗinmu, dukkan wani tattalin arzikinmu, yayin da gwamnoninmu suka shagala da sata, manyanmu duka da shugaban ƙasa da kowaye ba su damu da a raya waɗannan cibiyoyi na tattalin arziki a ma'adanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya horewa Najeriya ba, kamar yadda ake haƙo man fetur. A cewar ta, ƙasashen Turawa irin su Faransa da China suna zuwa suna kwasar arzikin ƙasar yayin da su ma gwamnoni suke nasu. Gabanin ita akwai jawabin ɗaya daga cikin malaman jihar Kano da a wajen Sheikh Nasiru Kabara, ɗan uwan Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara, inda ya fito ya caccaka, ya ainihin faɗi maganganu masu kaushi game da wannan batu na janyo Faransa don ta tanɗe ta kwashe tattalin arzikin Najeriya da sunan alaƙar diflomasiya.
Babban haɗari a gabanmu, wallahi in ba addu'a ba abin da zai tsallakar da mu. Last week ɗin nan da wannan mutumin Bola ya je ƙasar waje, kun san ya je France. He met France president and he make an agreement da shi cewa Najeriya za su ba shi arewa, za su baiwa Faransa arewacin Najeriya, za su zo su ɗebi ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. To ni akan wannan nake magana. Ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da Bola ya je ya saka hannu da mutanen nan da yake wa aiki a ƙasan nan cewa za su zo su ɗebi wannan ma'adanan. Kun san musibar? Musibar ita ce, kun san duk rigimar da aka yi ta 'yan Boko Haram a ƙasar Maiduguri, kun san magana ce ta ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Aka kora mutane, aka bar dajin inda ma'adanan suke. Sai da aka ɗiba, aka haƙa, aka gama ɗiba, sannan ake cewa a iya dawowa gu kaza, a iya dawowa gu kaza. Wannan rigimar ta Zamfara, kowan kunan ya sani akan gwalagwalan da suke a Zamfara ne. To yanzu an yi bincike a Kebbi State da kuma Sokoto. Akwai wani dutse a duniya, ƙasashe biyu ne suke da shi, America da wata ƙasa, sai Najeriya muna da wannan dutsen. Kamar tafin hannun nawa, sai a siye shi tiriliyan 1. Shi bambancinsa da gwal kamar bambancin ƙarfe ne da gwal. Darajar wannan dutsen, bambancinsa da darajar gwal kamar bambancin gwal ne da ƙarfe, kamar babu ne da akwai. To shine a Sokoto, shine a Kebbi. Albarka su Shehu Usmanu ta nashe waje, Allah ya tsatsafo da duwar watsu na arziki a gun. To kuma za su zama wa mutane musiba. To kun san da musibar take, dole a kaɗa mutanen Sokoto, dole a kaɗa mutanen Kebbi. Ba za a ce wai a zauna a jira a ɗiba abin nan na naira tiriliyan 1 su ba da rabin tiriliyan, kaga an musu ragi, kai su ma ɗiba kyauta su tafi. To ba za fa a yi hakan ba. Wallahi sai an kashe ku, an karkashe ku, an sake muku wajen zama, an ɗauke ku daga garinku kun koma wani gari zaman hijira. Kuna hijira, kuna shan wahala, kuna cin abinci da ƙyar, kuna cikin fatara da tashin hankali, kun rabu da matanku da 'ya'yanku. Waɗansu suna can sun haɗa kai da Turawa suna ɗeba arzikin garinku, maimakon a barku ku zauna lafiya, ana gididdiba ku, ana layya da ku. To wannan abin Kar ku taɓa cewa ma ba zai zo ba, dan daman shine dalilin rigima da Nijar. In an zo rigima da Nijar da Najeriya, sai a ce mutanen wannan yankunan su tashi, sai aka ce ba a yadda ba. To shine yanzu ya je kawai ya signing agreement su zo kuma su yi bodar su ta sojoji a gurin. To duk da suka yi wannan, wallahi an kaɗe, wallahi an kaɗe. Don haka babu abin da zai kori wannan ajandar banda addu'a. Mu tsaya akan gaskiya. Ita gaskiya ba wani mutum da ya isa ya kai ta ƙasa, ba ta zuwa ƙasa, sai dai ta sha wahala. Mu mun yi imani ba a taɓa kai gaskiya ƙasa ba. Gaskiya dokin ƙarfe, a jima ana sai gaskiya. Ƙarya fure take, ba ta ‘ya'ya. Duk wata ƙarya sai ta wuce, sai ta bar gaskiya. Amma mu ɗan Najeriya ba mu da gaskiya. Shugabanninmu na sarakuna ba su da gaskiya. Da su za a ɗauko kuɗi, a ɗauko mutum mara gaskiya a bashi shugabancin al'umma, suna ji suna gani. Malamanmu su za su wuce gaba su je su ɗauko kwangila, su cika akawun ɗinsu da aljuhansu da kuɗi, su kawo mutumin da zai halaka mutane, kuma su ƙiri musisi, su zira muku ido kuna cikin musiba, babu ruwansu. Shi ma talakan haka za a biyo shi, a bashi kuɗin atamfa, a bashi kuɗin sa a aljihu, a bashi taliya, a bashi abin da zai biya buƙata. Yana ji yana gani, ya san musiba zai zaɓa, kuma ya je dangwala musibar. To wallahi duk gaba ɗayan mu, da mu da sarakunan da shugabannin da malaman da kowa da kowa, wallahi in ba mu tsaya a gaskiya ba, za mu koma gwanda bayi, irin bautar da aka yi wa Turawa a baya da ta yanzu. Saboda a ta baya in ka miƙa kai ba za su kashe ka ba, amma wallahi za su yi ta karkashe mutane ciki da waje, ba za a bar kowa ya zauna lafiya ba. Wannan ajandar bola ce, kuma so yake aiwatar da ita. Da haka mu riƙe, idan suna da gungun dakarun bataliyoyi, to mu kuma muna da waƙadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Idan suna da irin jiragen da suka tura mutanen Tudun Biri, to wallahi muna da wa arsala alaihim ɗairan ababila tarmihim bi hijaratin min sijjinin faja'alahum ka asfin ma'kul. Wallahi in takamar su bindiga da bama-bamai, muna da ubangijin da shine fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu. To ba wani ɗan iska mu da muke jin tsoro, kowaye ba ma jin tsoron sa, kowaye. Kakka taɓa jirgin kai tsammanin muna tsoron wani mutum, ba ma tsoron sa. Mace ba ta yi naƙuda da haifan wannan ba, babu shi. Ba za mu daina muku baƙar addu'a ba sai mun ga Allah ya tausaya mana kai ku a ƙasa. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Allah ya mana maganin su. Amin saboda Allah.
Nan da shekara 2 masu zuwa, ma'ana nan da zaɓe mai zuwa, me kuke so matasan nan su yi muku a Najeriya?
Su yi wa kansu dai.
To, su yi wa kansu.
To ni na kusa shekara 70. Me za a yi mun? Sitta wa saba'una ne yanzu mu zaman lafiya a kabari muke nema. Amma me matasanmu, me muka bar musu? ‘Ya'yanmu ne ya jama'a. Mun bar musu ƙasar da ba su da yau, ba su da gobe. Ba ko kai wane ne, ban san a kudanci ba, amma ko kai waye a arewa, da safe a tsorace kake, da rana a tsorace kake, da daddare a tsorace kake. In kana tafiya kana kallo, kana tunani, kana addu'a, saboda za a yi kidnapping ɗinka, ko kuma za ka faɗa rami ta ka ta fashe ka mutu. Ba yanda za a yi kana to ya za a yi haka? Ba ilimi, ba sana'a. To dole sai mun haɗa kai da matasan nan, mun taso gwamnati a gaba, don hakkinmu ne. Kuma mutane suna cewa adawa. To ai in babu adawa babu demokradiyya. Adawa ita ce demokradiyya. Amma yanzu ka yi magana haka kawai an je an kulle ka. To ba kulle ba, mu kullin kabari muke jira. Wanda kuma zai zauna ba a kulle shi, an ɗaure shi, an tufke shi, an zuba masa ƙasa a kansa ba, ya fito in gan shi. So kuma kamar yadda Shata yake cewa, ko ka kashe ni baka hana ni shiga aljanna. Mu ba za mu daina wannan adawar ba. Iya rai ne neman hakki, iya ranmu ne. To me wa kuma hakkin danwa mu duk Allah ya yi mana, alhamdulillah. To amma idan za ka ci ka sha, duk maƙotanka suna kwana da yunwa, ƙarya kake ka zauna lafiya. Su ma matasan da suna da ilimi, ka ga su suna banditry? Ba za su yi ba. Banditry ɗin nan kuma ana yin sa ne fa na ƙarya ne fa.
Ba da gaske ba ne.
No, abin da isa ai su cokali ne kawai.
Waɗannan bandits ɗin Fulanin da kake gani su Turji, Turji sau nawa yana fitowa? Ni tausayinsu nake ji. Sau nawa suna fitowa suna cewa suna so su daina, kuma suna cewa da mutanen gwamnati suke yi. Mutanen gwamnatin nan kuma da suke yi su ne wai kuma jami'an tsaro. Subhanallah. To kuma me isa ake yi? Saboda su ne suke tsaron inda ake ɗiban gold, ma'adanan da ke cikin ƙarƙashin ƙasar arewa. Allah ya yi mana arziki na fitar hankali, amma gwamnati ba ta yadda a fitar da shi kamar yadda ake fitar da mai ba. In ana fitar da mai, gwamnati tana samun kuɗin shiga, kuma wannan gurin da ake fitar da ma'adanan akwai percentage da za a bashi na cewar wannan ma'adanan daga guri na suke fitowa. To amma arewa kaf, daga manmu zuwa uranium ɗinmu zuwa gold ɗinmu, an ƙi a yi, sai ake sata. Turawa na yi, Chinese na yi, masu mulkinmu suna yi, musamman gwamnoninmu suna yi.
Kina nufin da za a ce an haƙo ma'adanan nan yadda ake haƙo mai, da arewa mu ta ci gaba ma fiye da
Officially. Of course, saboda ba ai abin da isa suka hana mu zaman lafiya kenan. To yanzu mu da aka ce ba mu da komai, me i kawo a yarjejeniya da France na ɗiban ma'adanai? Niger fa sun kore su, Chad sun kore su, Mali sun kore su, Burkina sun kore su, kuma ba abin da ya taɓa haɗa mu da France. Mu ba su mallake mu ba, daman ga inda suka yi ɗaruruwan shekaru suna mulkin mallakansu, suna sace musu dukiyar ƙasa. Amma yau an wayi gari ana raɗe raɗin sojojin France da aka kora daga Nijar sun zo nan arewa. Sannan mun gani ba wai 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 ba cewa ga Tinubu yana sa yarjejeniya da Macron, shugaban ƙasar France, a kan ɗiban ma'adanai. To tambayar da za mu yi a nan ita ce, ka gani ɗiban ma'adanan nan da za a yi, gwamnati da zuwa gwamnati ne? A dan da gwamnati zuwa gwamnati ne, da ya kamata sanatocinmu sun sani da 'yan majalisa, zai zama dokar ƙasa, yarjejeniya ce tsakanin ƙasa da ƙasa. Amma ba a yi wannan ba. Sai gashi amma ana sainin yarjejeniya kenan. Abin da ya faru, wanda ni nake zaton abin da ya faru shine su zo su Macron kamar yadda suka yi a Niger, ba gwamnati zuwa gwamnati ba, amma manya-manyan wato kamfanonikan France su zo su rajista a corporate affairs, a ba su license na ɗiban ma'adanan, su ci gaba da ɗiban ma'adanansu, ba abin da za su biya komai, a ci gaba da karkashe mutanenmu, a ci gaba da wulaƙanta land ɗinmu. Saboda duk inda kake ɗiban ma'adanai,
wurin ba zai noma ba.
Ba ma ba zai noma ba, akwai risk na gurɓatacciyar iska da zai sa ka cuta ku da yawa.
Akwai
To in ba gwamnati ce ta tsaya ba, gwamnati zuwa gwamnati, a ce ok, akwai hakkin al'ummar da ke wannan gurin ba. To abu ne wanda kuma kowa ya san an yi wa wannan yarjejeniya, kowa ya san an yi, ba wai abu ne aka yi a ɓoye ba, amma ba gwamnati zuwa gwamnati ba. Saboda haka kaga ba mu sani ba me mutanen gurin za su samu, babu wanda ya sani.
Ganin halin da arewacin Najeriya take ciki, akwai kungiyoyi daban-daban da suke ta da ƙayar baya ko kuma suke ta sukan lamirin gwamnatin Tinubu, inda ɗaya daga cikinsu, ƙungiyar dattawan arewa, ta nuna cewa dole a shekarar 2027 a mulki ya dawo hannun 'yan arewa, yayin da kuma sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya nuna cewa 'yan arewa su yi haƙuri, dole tsarin nan na karɓa-karɓa da ake yi fa na shekara 8, dole a bari Tinubu ya gama mulkinsa, in ya so 'yan arewa daga baya su zo su karɓi mulki. Kina da ra'ayin cewa a bari kudu ta ci gaba da mulki?
Da farko magana dattawan arewa, waɗanne ne daga cikin dattawan?
ACF.
A'a, ai ACF na ga har wanda ifircin mako rasa suka yi. Saboda haka ACF ba ta da wannan ra'ayin, kuma ta ba mu kunya, mun ji kunya ƙwarai, ta ba da kunya, ta ba da kanta. Saboda ita ya kamata ACF arewa ce a gabanta, ba wani ba.
Kuma ba ma arewa ba, fitarwa da arewa hakkinta. Saboda haka kaga wannan ɗaya kenan. Sannan ɗaya maganar da kake faɗa, abin da Akume ya ce, ina so kamata ya yi da Akume ya faɗi a kan wace dokar ya yi wannan maganar. In akwai wata doka a tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya da ta ce karɓa-karɓa za a yi, ko kuma a'a, waɗannan in sun yi, in sun me ake kira shan koko ɗin nan da ake kama-kama, in ka sha ka ba wannan. To sun ce yarjejeniya aka yi na wasu dattawa. Su wanne dattawan ne? Kuma waye ba su delegation ɗin? Waye tura wato Wa suka wakilta?
wakilai?
Su waye su da suka yi wannan yarjejeniyar da wakilan 'yan kudu? Duk ƙarya ne. Wannan ba shi a cikin tsarin dokan Najeriya, ba shi ma a tsarin dokan kowace fati. Ɗaya kenan. Na biyu, ba ka cewa a demokradiyya cewa dole ga sai abin da za a yi. Ba demokradiyya ba ce wannan. To amma abin da isa suke wannan zancen, saboda daman harka ce ta in yi kotun Tinubu da ya ce mulki ba à la carte ba ne.
Me yake nufi?
À la carte yana nufin, kasan in ka je restaurant akwai menu. Menu akwai abincin da muka yi yau, shi gashi shi ne akan menu. Shi ku à la carte wato wani abinci ne na musamman wanda sai ka zaɓa a lokacin a dafa maka shi, shi ne à la carte. Ya ce mulki ba à la carte ba ne. Ya ce ku je snatch it, grab it, ka gudu da shi. Haka ya ce, kuma bai karyata.
Ma'ana talaka ba su da zaɓi, don haka kawai ana iya kwacewa, ana iya.
Shi da kansa ya faɗa kafin zaɓe, yake faɗa wa magoya bayansa cewa shi mulki ba fa à la carte ba ne. Ku je ku fauce, ku ƙwace, ku gudu da shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma shi ne muhim, halin da Najeriya ta shiga, akwai shika-shikan ƙwace mulki a Najeriya. Na farko ita ce INEC, saye da sayarwa. Na biyu, 'yan sanda da sojoji. Me ya kai ɗan sanda da soja gurin zaɓe da harbe-harbe da kashe-kashe a cikin gurin zaɓe? Na uku shine buhunhunan kuɗi. Saboda in baka manta ba, shi Professor ya sunansa Yakubu. Professor Yakubu ya fito ya ce there is no going back on BVAS.
Ma ba gudu ba jawa sai an transmitting zaɓe.
Sai an fitar sai Yes. A'a, da shi za a yi amfani. 'Yan Najeriya suka bi doka. Amma sai gashi shi san wannan Yakubu ya kuma fito ya ce ai ba su offloading ba, kuma ba lallai sai sun yi ba. To na ƙarshe kuma ummul kaba'ir su ne kotu. Da za su ce on technicalities sun ba wani zaɓe. Akwai mutanen da ba su tsaya takara ba amma an ba su zaɓen. An ce sun ci. Ba su tsaya fa takarar ba. Na san akwai wani sanata a ƙasar Ibo da ya ce shi baya ma tsayawa takara. Sai an gama ya tafi kotu. Ya ba da kalarsa, na gan shi da bakinsa yake faɗa.
To yanzu kenan a wannan furuci da Tinubu ya yi kenan, 'yan Najeriya su haƙura shekarar 2023 mulki ba zai dawo hannu.
Ba magana haƙuri a zalunci.
To ya za su yi? Tunda shi ke da duka waɗannan abubuwa da ke lissafa.
Alhamdulillah. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
A raka a tsare.
Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Ta yaya?
Ana zaluntar ka ne don ka yarda. Duniya mun sani daga kowane addini kai, ko ma baka yarda da Allah ba, ko Kristan ne kai, ko musulmi ne kai, ko irin atheist da ake cewa atheist, waɗanda su sun a tunaninsu ma komai ya faru ne saboda ya zama dan wani abu, ba dan Allah subhanallah ne ya halitta ba. Atheist shine dai ƙarshen kafirci, butulcewa Ubangiji.
Ya san cewar yaƙar zalunci dole ne, kuma ya san cewar dukkan zalunci a doron duniya yana da ƙarshe, amma baya zuwa ƙarshe sai an yaƙe shi, sai an ce ba a yadda ba.
Ana ganin da kamar wuya, tun da a cikin bayanin ke nuna cewa Kuɗin nan da ake abin nan badawa, domin akwai wata mata da ni gani a social media, aka ce mata ya magana ga 5,000 amma ki zaɓi Tinubu, ta ce a Tinubu ai mutumin su ne, ai Tinubu mutumin kirki ne da sauransu.
Menene wuyar? You see-
Ana ganin cewa a zaɓe za a ba mutane kuɗi kuma za su
No, no, no. Ba zaɓe aka yi ba. Mutane suna cewa taliya, an ba da taliya. Tsakani da Allah, mutumin da ita kanta yunwa an mai da ita makami, an mai da security makami, masu mulkinmu sun mai da yunwa makamin da za su tirsasa. Idan ka kwana da yawa da yunwa, aka zo aka ce maka ga taliya, faɗa min dalilin da isa ba za ka karɓa ka je ka dafa ka ci ba. Ba a nan gizo yake saƙa ba. Kuma kar ka manta, Buhari talaka ne fa, mai yankan farce ya dinka bashi kuɗi. Mutane nawa ne suka mutu saboda shauƙin cewar Buhari zai zo ya kawo ya musu adalci? Me ya faru? Ba wanda ya cuci Arewa kamar Buhari.
Amma suna cewa
No, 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 tsaya in gama. Ni ina daga cikin waɗanda na fidda raina saboda Buhari, kuma na sha wuya. An kulle ni, an doke ni, an sa min guba. Wata na 7 a Jamus, operation bakwai aka yi min saboda wannan gwagwarmaya, kuma ba zan daina ba iya middin rayuwata. Saboda haka Buhari, babban bala'in da ya kawo wa Arewa shine ya kashe mana yadda. Yanzu ba za ka ba, yanzu duk wanda ya zo ba za ka yadda da shi ba.
Ba ka yadda kowa ba. Za ka kamar irin wancan abin zai faru.
Exactly. Banda wannan, abin da nake so ka gane, in ka ga ɗan adam ya yadda da zalunci, to gumu bata gumu ba. Duk wani azzalumi da ka san shi a tarihi, ka da shi aka yi, kai shi ƙas aka yi, kuma mutum ne ya kai shi ƙas. In banda irin su Adawa da Tamudawa da Allah ya aiko musu da ko iska ko girgizar ƙasa ko me, ka gane, su Fir'auna da ruwa ya cinye, ka gane, ai duk wani azzalumi da ka sani mutane ne suka kai shi ƙas.
Sai sun haɗa kai kenan.
Shi ne zancen da nake maka. Banda haɗa kai, sai ka yadda ai abin da isa yanzu duk kaga ƙungiyoyi sun fi dubu a Arewa, gumu ce ta yi gumu.
An sha wuya.
Ana kan sha. So idan ɗan adam ka kai shi wata kwana na cewar ko ya mutu ne ko ya rai, to ba zai yadda ba, juyowa zai yi.
Amma suna ganin cewa 'yan Arewa kamar ba su san 'yancin kansu ba, ba su da wayewa kamar 'yan kudu, domin a lokacin da aka yi zanga-zangan nan ta wato da aka yi a kwanakin baya, akwai 'yan Arewa da suka daga tutar Rasha, aka kama su, aka je aka garkame su. Daga baya asiri ya tonu. Sai ga shi Sunday Igboho ɗin nan da wasu tawagar Yarbawa a London sun je sun yi zanga-zanga, sun nuna sun kai takarda ma sarkin Shugaban ƙasa na cewa suna son a raba Najeriya, a ba Yarbawa ƙasarsu da sauransu.
Shugaban ƙasa. A raba Najeriya. Wato Ka san wanda ya fi cutar ɗan Arewa?
kuma ba abin da aka musu.
Waɗanda na lissafa maka, set ɗin mutane biyu, da fastocinsu da malamansu da kuma 'yan siyasarsu. Saboda shi Ubangiji ya halicci ɗan adam ne, ko kana so ko baka so sai ka bauta wa wani abu, ko da mota ka ce sai ka bauta mata, dan a cikin DNA ɗinka ne bauta. So za ka ga 'yan Arewa ba wanda ya kai su siyasa, ba wanda ya kai su bin ɗan siyasa. A kan wanda suke so sai su je su kashe ko a kashe su. Me ya janyo wannan jahilci? Shi isa su da kansu 'yan siyasa suka cire ilimi, suka mai da mu makafi, suka mai da matasan mu makafi. Sai a hana ka alƙalami, a baka gora ko a baka adda, a baku ƙwaya. Ina gani a Kano za su yi mitin, sai a zo a faranti ake rabawa yara ƙwaya. To wanda kai masa wannan zai bi ka ne ka kai shi kabari. To amma shi wanda kake bi ba za ka yi lissafin shi, ni da nake son sa, shi ni me min, me ya bani, me ya min, ka gane?
To yanzu da gumu ta gumu, da kowa ya ga da maular da dabar da waye duk ta kai wa kowa ko ina. To shi isa yanzu ai wahala ita take fitar da jajirtattu. Ai baka sani ba, ka duba annabawa. Ka taɓa jin inda aka saukar da annabi ba tare da gurin ya gurɓace ba? Ai ba mutanen kirki ake kai wa annabawa ba. Sai bala'i ya bala'i, zalunci ya kai zalunci.
Amma ana ganin cewa har yanzu da 'yan arewa ba su da ba domin shugabannin Akwai shugabannin da suna nan sun shirya, wasu tsoffin gwamnoni, wasu tsoffin ministoci wanda suna shirya nan da an fara zaɓe, an fara campaign, za su goyon bayan Tinubu, za su yi da kuɗaɗen su, suna nan a arewacin Najeriya.
No, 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 a'a, kakkai musu adalci. Ba za ka look, a kowane ƙarni, a kowace me ake cewa movement. Bari in baka misali da musulunci wanda shi na fi sani. A lokacin da su Annabi sallallahu alaihi wasallama suke gwagwarmayar a tabbatar da adalci, ka gane ko? A lokacin da ake tabbatar da adalci, ake so adalci ya tabbata, daga cikinsu ba akwai munafukai ba? Ko ba akwai munafukai ba? Daga cikinsu waɗanda suke kusa da shi munafukai ne. Saboda haka ba za ka raba ɗan adam da irin wannan ba. Duk tafiyar da za ka yi ta neman 'yanci, ka tabbata cewa da yawa za su zo sayar da 'yancin, da yawa za su zama munafukai ne, da yawa za su zama matsorata ne. Amma mai Allah ya ce ƙalilan ɗinku. So ƙalilan ne suke kawo canji, ƙalilan ne suke kawo canji, ƙalilan ne. Ka duba duk duniya inda aka yi juyin juya hali, duk duniya ƙalilan ne. Amma ƙalilan ɗin nan suna fitowa ne bayan bala'i ya kai bala'i, bayan wahala ta kai wahala. Duk revolution ɗin da aka yi a duniya, ka je ka karanta, ne ɗalibar tarihi ce. Kai, ko revolution ɗin Usman ɗan Fodiyo, ai zalunci ne ya kai zalunci, wahala ta kai wahala. Usman ɗan Fodiyo yana alƙali a kotun, yana alƙalin alƙalai ma ya fita. Ai abin da ya fara yi shine ya fita ya dinka huɗu ba akan me ba rigima ya dinka yi akan sai ka musulunta ba. No, ba magana ba mu haka bane. An yi amfani da musulunci ne a matsayin ideology din da suka yi amfani da shi. Amma ban haka, me ya haɗa shi yaƙi da ɗan Doto? Ɗan Doto center ce ta Islamic learning a lokacin. To me ya haɗa shi rigima da Fulani? Fulani sun yaƙe shi. Yes, Fulani sun yaƙe shi. So me maganar ita ce, in ka duba dalilan da isa suka yi jihadi, ai sun ba da dalilai. Na ɗaya daga ciki corruption, affluence, sarakunan a tara dawakai, a bidi'a, a abubuwa dai na zalunci, a ƙwace wa talaka dukiyarsa, a ƙwace masa abin da ya noma da sauransu.
Sarakunan wancan lokacin kenan.
Sarakunan wancan lokacin. Kuma yana magana cewar mata an mai da su kaman tukwane, utensils ya ce. So an mai da su ana amfani da su, a zubar da su in an gama amfani da su. So in ka duba dalilan, kuma akwai waɗanda ba musulmi ba da suka shiga cikin sojansa. Oh yes, ka gane? To amma mutane yanzu kaga so Usman dan Fodiyo ba da ba kuma yadda aka dinka yi, ai ba wai zuwa ya dinka yi gari gari ya cinye wannan, no. Tunda suka fara, sai Kano ita ma sai ta butulcewa sarkinta, ya ce a mu ma ba mu yadda ba. Sai su je su karɓo tuta daga gudun Usman dan Fodiyo. Shikenan sai a kawo musu gwamna, you understand? Sokoton sai ta zama kamar ita ce president, sauran guraren gwamnoni, ka gane? So amma garuruwan su suka dinka butulcewa. Sai kuma in kawo ka nan kusa, lokacin mulkin mallaka, ai ba haka kawai su tura suka bari ba, sai da 'yan Najeriya suka dinka tashi suna ba su yadda ba. In ka tuna da Aba Women's Riot, mu nan Kano, riot in Kano, ka gane? Ai sai da aka dinka bijircewa, ba mu yadda ba, Turawa ku bar mana ƙasar mu, Turawa ku bar mana ƙasar mu. Sannan suka zo, unfortunately, sai suka yarjejeniya. Su Turawa Ingila da yake suna da wayo, sai suka yarjejeniya. Amma Inda France take mulki, ka duba ka gani, kwanan Niger sai kwanan nan ta samu mulkin kai.
Na gaskiya.
Mulkin kai na gaske. To, abin da nake ƙoƙari duk nuna maka shine, idan zalunci ya yi zalunci, shi Bature da yake yana da hankali, kaga in ka ɗauki Ingila, Ingila abin da isa kaga mulkinsu yana daɗewa, zaluncin da sauƙi. Akwai shekarar da na san za a ƙara kuɗin burodi, kuɗin burodi kwabo za a ƙara, amma da aka dinka zanga-zanga ba mu yadda ba, sai da aka haƙura ba a ƙara kuɗin burodi ba. Yau ba ka da hukumar da za ta kare maka hakkinka akan ko menene. Yanzu a Ingila yadda suke yi, yanzu kai minista ne na gwamnati, a ce ministan misali na lafiya, to mu 'yan adawa, fatinmu ta adawa, sai a sa ni nema minista ta lafiya. Ka gane? In aka sa ni minista ta lafiya, aiki na kawai in ta cin dunduniyarka. Me kai, wani aiki kai, wani aiki ne ba kai ba, ina faɗa a jama'a. To da haka suke kada gwamnati. To amma mu namu ba magana ba demokradiyya ake ba. In dai abin da ake a Najeriya ne, wallahi ba demokradiyya ba ce.